Wa ahlul athari wal ittiba', su ne ahlul athari wal ittiba', waɗanda suke bi. Me yasa ake ce musu ahlul athar? Su saboda suna yattabi'una athara sahabati wat tabi'in, suna bin sahun sahabbai da tabi'ai gurin aikata ayyukan alkhairi, gurin gina al'amuran su na addini, gurin yanke hukunce hukunce. Shi sa ake ce musu ahlul athari wal ittiba', shine biyayyar da suke yi, bin sahun magabata na ƙwarai da suke yi. Kuma wannan ita ce sunna ta Ahlus sunna wal jama'a, saboda akwai magana ta Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi inda yake cewa, saboda in kwatanta mana tsananin yadda magabata na ƙwarai suke son komai za su sai sun ji mai addini, ya ce: "In istata'ta an la tahukka sha'raka illa bi atharin faf'al." Ko kamar wata magana makamanci haka, ce idan ka samu dama daidai da sosa kanka da za ka yi, ka samu wani asar, ka samu wani hadisi, ka samu koyarwar wani sahabi, ka samu maganar wani tabi'i da zaka kwaikwaya irin ta, in dai har ka samu dama to kai. Menene sosa kai? Yani shay basit, sah? Baya cikin wani abu da za a ce akwai addini misali, ko kuma kana jin cewa bari za ka yi wani aiki na lada, amma iktida'in da za ka yi, kwaikwayon su da za ka yi, kana jin cewa ka kwaikwayi sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zamanto maka ibada. Shi yasa dan in kwatanta mana yadda magabata na ƙwarai suke ƙoƙarin komai za su yi sai sun dora shi akan menene abin da Alqur'ani ya zo ko sunna ta zo ko sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi.